Waɗansu matasa biyu suka zo muna majalisi, akwai uwa da yawa a lokacin. Mahaifiyarsu tana nan asibiti, sai aka yi referring ɗinta zuwa Kano. Abinda suke nema kusan naira 160,000. Suka tafi majalisi, suka je suka same mu da yan uwa muna zaune, suka gaya mana abinda ake ciki da neman taimakon da suke yi. Kamar tsinkayar da ni aka yi, muna magana wane da ƙani, sai ɗayan ya tashi yana waya, sai na tsinkayi wayar da take hannunsa. Da ya gama wayan sai na kira shi, na ce mishi, "Nawa ka sayi wannan wayan?" Ya gaya mu. Na ce mishi, "Kai ma fito da wayan ka." Ya fito da ita, Infinix ce mai kyau. Abin da ya saye ta a lokaci ce 95,000. Na ce waɗannan wayoyin in da a yi kuɗinsu, kuɗin wayan a wannan lokacin ya kai su kai uwarsu Kano har da ɗawainiyanta. Na ce shine kuka zo neman taimakon mu, kuma da ta haife ku ba ku, kun gane, ba ku ɗauki ɗawainiyar, eh, kuma da ta taimake ku ta muku komai ta ƙare ƙarfinku, ba ku taimake ta ba. Na ce to bara ku bar nan ba, wayoyin damu ne masu saya su zo nan su saya. In ya kasa sai mu cika muku, in bai kasa ba ku je ku kai uwarku asibiti. Haka ba mutane suke. A wannan yanayi, doctor, za ka ga magidanci ya zo yana neman abinci, a taimake shi da abinci, ya ce jiya bai yi abinci ba, ɗansa na riƙe da wayar da za ta yi saya musu abincin sati guda. Essa tana riƙe da wayar da in an sai da wayan za ta saya musu abincin wata guda a gidan, amma sun bar ubansu ya je yana maula, yana bara na abincin da in ya kawo su ma da su ci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yaya za ka bar babanka ya yi bara kana da mashin? Yaya za ka bar mahaifinka ya je yana maula kana da wayar da za ka biya mishi buƙata? Yaya za ka bar mahaifiyarka a cikin kunci, a rubuta mata magani a yi sati ba a saya mata maganin ba, kana riƙe da wayan 200,000, 300,000? Gidanku a ce tun jiya ba a ɗora abinci ba, kina riƙe da wayan 500,000, 700,000. Akwai matsala. To abin da Allah ke jan hankalinmu a kai kenan. Abinda Allah ke jan hankalinmu, iyaye sun wuce haka. Iyaye sun wuce haka. Iyaye sun wuce ka bar iyayenka a cikin kunci na rayuwa kuma kana da halin ka shiga cikin hidimarsu.